على أشرف المرسلين آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tare abun nan. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya dawo da mu zuwa ga wannan darasi na sharhu Kitabul Kaba'ir. Muna shafi na 273. Muna babin da yake magana akan tasdiqul kahin wal munajjim, wato gaskata boka da kuma masu aiki da taurari. Shi nau'i biyu ne, ba kowane mai aiki da tauraruwa ake ɗora masa wannan babin ba, saboda aiki da tauraruwa ɗin, kamar yadda za mu samu, ya kasu gida biyu. Kafin mu shiga, akwai tambayoyi, sai dai a yi haƙuri da tambayoyin, suna da ɗan yawa. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, Allah ya ji kan iyayenmu, amin. Malam, ina kasuwancin kayan abinci, kuma akwai waɗanda suke zuwa gun bokaye da masu duba da masu buga ƙasa kai, a duba musu wani abinci ne zai yi tsada a gaba, sai su saya, sai su saya. Mu ma idan muka ga sun fi sayan wannan, sai mu saye shi. To yaya abun yake?" Kun dai gane? Wato duka dai matsaloli ne waɗanda mutane wani lokaci in ka kalle su za ga kamar suna son su yi ma Allah wayo haka. Shi kuma Allah ba a mishi wayo illa miƙa wuya. Wallahi duk waɗannan dabarbarun da mutane barinsu za su yi su koma wajen Allah da ya sai ya azurta su na halal. Shi ai ba ruwansa. Dama cewa yi, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Wanda ya ji tsoron Allah sai mu sanya masa mafita. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa masa. Saboda Ubangiji ya ce zai azurta ka ta inda baka tsammani. Amma yanzu akwai tsammanin cewa ta wannan gurin kake tsammanin za ka yi kuɗi, ba ta nan ba ne. Idan ka yi sa'a ta nan Allah ya sa arzikinka, to sai ka yi arzikin. Amma idan ba ta nan Allah ya sa arzikinka ba, wallahi ba za ka yi ba. Duk da barbarun da za ka yi, ba za ka yi arzikin ba sai ta inda Allah yake son yi arzikin, ka yi arzikin kuma sai in ya ga dama. Yanzu kun ga a yadda ya faɗa, mutane ne masu sai da kayan abinci, amma su je wajen boka. Kaga na farko tukunna sun yadda da bokan, sun gaskata shi akan in ya faɗa abin zai yi tsada, kuma sun yadda har suna saya. Kaga dai wannan hadisin tukunna ya yi aiki akan su, sun zama kafirai. Domin haka annabi ya faɗa, Man ata kahinan, wanda ya zo ma boka, wa saddaqahu, ya gaskata shi, kafara bima unzila alai, ya kafirta daga abin da aka saukar mu. Wannan kam ya tabbata cewa sun kafirta, ba mai kafirta su sai Allah, ta harshen manzansa kuma ya faɗa. Kuma tunda har za su je a duba musu, jama'a ku je, a cikin musulmai ake samun wannan. Ku faji maganar sosai. A cikin musulmai ake samun waɗannan mutane. Wai yanzu suna zuwa wajen boka, cikin kayayyakinmu na abinci da ake nomawa, wanne ne zai fi tsada nan gaba? Za su saye shi su ajiye. Don Allah ku kalli wannan abun malam. To, yaushe za mu huta? Jama'a, yaushe ne al'ummar nan za ta samu sauƙi? Babu ranar. Mutum musulmi, musulmi ya ɗauki kansa ya kai wajen boka ya duba masa kayan abinci da ake da su a ƙasar nan, wanne ne zai fi tsada a nan gaba? Sai bokan ya gaya masa wanda zai fi tsada. Sannan shi kuma ya shiga kasuwannin ƙauye duk ya saye abincin ya ajiye, saboda yana jiran mutane da musiba. Ya zama kafiri fa. Ko ba ku yadda ba ne? Ba ku yadda ba? Ya zama kafiri. Ko ya siya ya ajiye ko kar ya siya ya ajiye, gaskata boka tukunna da cewan kayan zai yi tsada, kafiri ne shi. Jama'a, yaushe za mu fita? To waɗannan masu kuɗinmu kenan suke yin haka ko? Wasu daga cikinsu za a iya cewa waɗanda suke saye da sayarwa kuma na harkar kayan abinci. To su kuma waɗannan saboda rashin dogaro sai suka ga su ma tun da haka ne bari a je a saye kayan da su. To ku ba za ku zama kafiran ba tunda ba wajen bokayen kuka je ba, amma kun shiga cikin la'ana. Duk wanda ya sai kayan abinci ya ajiye dan yayi tsada sannan ya fito da shi ya sayar mu al'umma, sai ya kafirta. Ai mun riga mun gama wannan babin. Kowa yana da wannan ilimin a cikin mu ko babu? Kowa yana da shi ai ko? Kowa ya karantu da wannan karatu. Sannan sai yake tambaye mu, zuwa wane lokaci ne idan na noma abinci zan ajiye shi, ko babu iyaka? Gaskiya babu wata iyaka ga wanda ya noma. Idan kai noma kana da wasu buƙatu, ba fa sayewa kai ba, nomawa kai, sai ka zo ka ajiye, saboda in buƙatunka sun tashi za ka fitar ka sayar. To ba wanda ya hana ka wannan, ba a hana ka ba tunda nomawa kai. Aibin dama inda yake shine ka saye abincin da mutane suke amfani da shi, ka ƙi fitarwa har sai lokacin da ya yi tsada, sai ka fito kai ta kanna wa mutane. To a wannan ka ai mun yi magana cewa ko da ka karya farashi lokacin da ka fitar da shi, to da kai ne aka sabbaba yin tsadar. Mun gama da wannan. Jama'a kun fahimta? To kenan lalle ne babu shakka muna cikin wahala, ko muna cikin wata irin al'umma da kamar ba ta yi imani da annabi ba, kamar kuma ba ta yi imani da Allah ba, ta fi yin imani da kuɗi. Yanzu dai ka duba dai, a ce dai duk Allah ya maka arzikin da za ka iya siyowa ka sayar, ka siyo ka sayar, amma wai yanzu boka ya duba maka wanne abinci ne zai fi tsada a nan gaba. Ya jama'a, ina za a je ne? Wace irin rayuwa ce ake son ai? Me ake nema ne? Kawai shine ka tara kuɗi, kuɗin da kila ba za su maka amfani ba, ba mamaki ba za su amfane ka ba. Allah ya shirya mu. Wani ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka son annabi sallallahu alaihi wasallama, amin tare da kai. Ya ce tambaya na ɗaya, malam, ni ne ina kasuwa Sai na samu jarrabawa, aka tsare ni kusan shekara 2, kuma ina da mata ɗaya. Ta yi haƙuri sosai, ba ta taɓa zuwa aure ko suna ko gidansu ba, ko gidansu, in ba rashi ba ko wani abu da ya kama mu ba, ba ta zuwa. Yanzu kuma harkoki sun dawo, kuma ina son in ƙara aure. Wasu abokaina ne suka ce madadin kuɗin auren in bata saboda ta yi haƙuri. To, saboda ta yi haƙuri, ta kare kanta, sai na ce musu na ba ta jari ya kai 200,000 ta juya. To, na gode malam, ina son ƙarin bayani. To, wannan bawan Allah, wato su abokai akwai abin da suka hanga, kuma ya yaba mata shi da kansa. Shekara 2 yana tsare kuma ba ta fita, kuma ta yi haƙuri. To, haƙurinta dai na san dan Allah ta yi ba don komai ba. Dan Allah ta yi haƙurin, ba don komai ba, haka muke mata zato. Kai kuma ina jin za ka yi aure dan Allah ba don tozarci ba. To, dan Allah biyu sun haɗu kenan. To, amma shi wannan ubangijin da aka yi dan Allah da shi a can na haƙuri, dan Allah kuma da shi a nan, ya wajabta ko ya shawarce ka da ihsani. Ni shawarar da zan baka shine, lalle wannan mata ta cancanci a kyautata mata. Ta cancanci a kyautata mata. To amma kuma watakila ba za ta iya ɗauke masa sha'awarsa ba shi kaɗai. Zai iya yiwa. To kaga nan kuma musulunci ba zai hana shi ya ƙara mata ba. Saboda haka ya ƙara mata halal ne a wajen addini. Amma abinda musulunci kawai bai so, wulaƙanta ta. Kuma su abokai ne suka ba da shawarar nan, ba fa ita ba ce take ba da shawarar. Idan ita ne take cewa sai a mata wannan, to ya nuna haƙurin dama tana jiran wani sakamakonsa ana. Amma abokai ne suka ga ya kamata a mata. So ni ma a babin ya kamata ina kallon a mata ihsani. Amma kuma kada ta hana aure. Ba za ta hana aure ba. Sannan su ma abokai kada su hana shi yin aure. Amma su matsa masa sosai wajen ya mata ihsani, kuma bai yi asara ba. Wallahi bai yi asara ba. Ita matarka da 'ya'yanka, kyautata musu ma da za ka yi, wala Allah shi yake sa Allah yake buɗa maka wasu abubuwa. Ka gane? Saboda ai mummuna ma in an maka an ce ka bi shi da kyakkyawa, balle kuma kyakkyawa da aka yi maka. Ai wannan shi fi cancantar a bi shi da kyakkyawa. Wanda ya mummuna ma an ce a masa kyakkyawa, balle wanda ya yi kyakkyawa. So ni shawarar da zan baka, samu wata 200,000 mana ka ƙara su zama 400, tun da harka ta dawo, sai ya zama 400,000. Wannan jari ne, sai ka canza mata kujerun ɗaki duka, ihsani ne, banda 400, tunda Allah ya sa harka ta dawo. Duk kayanka ne wallahi. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ki hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Duk ihsanin da kai ba abin da za mu sakan ka maka da shi sai ihsani. Mu ma za mu maka namu ihsani, in ji Allah. Saboda haka ni ina ganin Kyautata mata kuma ka yi aure. Duk da dai ba za ta so kalmar ƙarshen nan ba, amma za mu faɗe ta saboda mu ma ihsani muke akan tambayar. Ita kanta tambayar sai mun mata ihsani. Ihsaninmu kuma shine Allah ya halatta ma ka yi aure, don haka a mata ihsani kuma a yi aure. Eh, Allah kuma muke maka addu'a tun da ka ba da 200,000, muna addu'a Allah mayar maka da wannan abun, kuma muna roƙa maka Allah ya baka ikon tsayar da adalci a tsakaninsu, domin duk abin da ake jin tsoro shine rashin adalci, kuma Allah ya baka wannan ikon yin adalci. Wannan shine. O, tambayar dama guda ɗaya ce, ya ce tambaya ta ɗaya, na ɗauka ko tambayoyin biyu ne. To sai ku dawo kan darasinmu ko? Muna shafi na 273. Muna magana akan man ata kahinan, ko kuma babin da aka yi masa suna da tasdiqul kahin wal munajjim, wato babin da yake magana akan wanda ya je gaskata boka ko kuma mutumin da yake buga ƙasa. Ko kamar yadda mai tambaya ba mu labari, ga wasu suna zuwa ana buga musu ƙasa, ana gano abincin da zai yi tsada don su siya su aje. Kai, wannan magana ta bani tsoro kuma ta ban mamaki gaskiya. A ce dai mutum musulmi a wannan halin da ake ciki zai je har wurin boka wai a masa duba. Ɗan kasuwa a maka duba, wani kaya ne na abinci wadda ake ci zai yi tsada nan gaba, saboda ka je ka saye shi wai ka aje. Boka kuma ya je gurinsa. Jama'a, kun san Allah yana haƙuri da mu ko? Wallahi tallahi Allah yana haƙuri da mu. Idan ba haƙurin Ubangiji ba, mai sallah ne zai yi wannan aikin? Mai yin azumi shine zai wannan aikin? Mai zuwa aikin hajji shi zai wannan aikin? Ka saka al'umma cikin wahala dan Allah ya baka kuɗi ko dan Allah ya baka mulki, ai ba daidai ba ne. To mun yi magana akan wadda duk ya je wajen boka ya gaskata shi, kamar yadda annabi ya ce man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fata masu wannan hali za su ji wannan hadisi. Hadisi ne ingantacce, Imamu Ahmad ya fitar da shi, Hakim ya fitar da shi, mai Sahihul Jami' ya fitar da shi. Man ata kahinan, wadda ya zo maboka, ko kuma arrafan, wadda ke amfani da taurari ya ce gobe kaza, fasaddaqahu, ya gaskata shi, bima ya ƙulu, da abin da ya gaya masa, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Wannan ya kafirta da abin da aka saukarwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ga abin da malamai suka ce. Sannan a hadisinmu na gaba da yake cewa annabi ya yi sallah da sahabbai a masallaci a daren da aka yi ruwa, sai annabi ya jiyo ya kalli waɗanda suka yi sallah bayansa, yake cewa kun san abin da Ubangijinku ko ya faɗa? Suka ce Allah da manzansa ne suka sani. Sai ya ce musu Allah ya ce cikin bayinsa akwai wanda ya wayi gari da asuban nan mumini ne, ya yi imani da Allah, akwai kuma wanda a wannan asubar ya kafirta. Wanda duk ya ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, an mana ruwa da falalar Ubangiji da rahamarsa. Allah ya ce a cikin hadisin ya ce fadhalika mu'minun bi, wannan shine wanda ya imani da ni. Wanda ko wato yayi imani da ni ya kafirce ma taurari. Amma wanda ya ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza, an mana ruwa ne saboda nau'in tauraruwa kaza da kaza, fadhalika kafirun bi Wato wannan ya kafirce mun, inji Allah. Mu'minun bil kawakib, yayi imani kuma da taurari. Jama'a, jiya an yi ruwa mai ƙarfin gaske. To a wannan gabar muna ba da shawara. Na? Ban ji abin da ya faɗa ba. Eh, a na san an yi shi, zan ci gaba ne, zan ɗora ne saboda darasin da zai zo ka fi gane shi, shi yasa na kawo wannan. Muraja'a ce, ka san muna da wata ka'ida ta tuno wa mutane abin da aka yi a baya, sannan sai mu ɗora musu sabo. Jiya an yi ruwa mai ƙarfin gaske. Muna ba da shawara ma al'umma da waɗanda suke jin mu a nan da waɗanda suke kallon mu, da Allah a yi ƙoƙari a bar hanyoyin ruwa ɗin nan suna tafiya. Akwai matsala, amma muna roƙon Allah ya ba mu da sauƙi. Ni dai jiya ana ruwan nan ban san iya kewaye gidana da nai ba. Kewaya in dawo ina Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma hawalaina wala alaina. Ka riƙe wannan addu'ar, Allahumma hawalaina wala alaina. Ya Allah, ruwan nan ya bi kwaruruwa ya tafi, kar ya mana barna, kar ya zama musifa a kanmu. Haka manzon Allah yake idan an fara ruwa ya tsanani. Masu hasashe suna da hasashen a wannan jihar ma za a iya samun ambaliya daga 16 ga wata. Yaushe ne? Nawa ne 16 ga wata? Jiya, jiyan kenan, zuwa 17, 18, zuwa 19, ina jin har zuwa 21 ko? Akwai tsammanin za a samu hasashen ruwa mai yawa. Ilimi ne, ba ma iya ƙaryata su ko ba ma iya cewa gaskiya ne, amma in abin ya afku to ya zama sun yi gaskiya. In bai afku ba, haka Allah ya so, amma shi wancan ilimin ba zai daina aiki ba. Don haka muna ba wa mutane, musamman waɗanda suke da gida cikin kwari da kuma hanyoyin ruwa da ake zuba shara, mutane su kiyaye ma kansu. Ana dai ganin irin abin da yake faruwa a Borno. Wannan abun ya zama wani abu daban, duk da dai cewa su tanki ne ya fashe ko dam ne ya fashe. To kuma mun jajanta a wannan gurin. To amma a gidaje musamman akwai guraren da aka ayyana abun zai abu. So muna ba wa mutane shawara, kada ka ɗauka ka rinka cewa jahilan banza, ƙarya suke, sun san gaibi ne. A'a, ba haka ake ba. Shi ilimi wani abu ne wanda in baka san shi ba, baka san shi ba. Idan ka san shi, ka san shi. Mu da yake mun girma a ƙauye, mun girma a ƙauye, kakanninmu sun nuna mana da malamai, akwai hadirin da in ka gan shi ruwa suke cewa zai. Akwai hadirin kuma da in an ɗauro shi ce mana suke ku tafi gonarku kawai, ba wani abu. Kuma za a je gonar sai dai a yi ta iska, amma ba za a yi ruwan ba. Yau da gobe ne, tajarub, kuma ilimi ya yarda da shi. Don haka kada ka rena wannan ilimin ka rinka cewa a'a, sun san gaibi ne. A'a, ai na sha baku misali anan. Yanzu akwai mace idan ta tsaya da ciki, in an kalli cikin za a iya cewa ɗa namiji ne ko ba su kanin, saboda wasu abubuwa da suke bayyanuwa, tajarub ne. Wannan ba shine sanin gaibin ba. Sanin gaibin shine tunda ka ce namiji ne a cikin, makaniki zai zama ko direban mota, shine gaibin. Anan gaibin yake. Me ya sana'ar shi? Tela zai zama ko kafinta ko magini ne shi, ko me zai zo yayi a duniyan nan? Baka san wannan ba. Allah ya ce ni na san abin da ake ciki, kuma ni na san abin da zan rubuta masa. Amma wannan hanyoyi ne wanda ake gwada su ana ganin su, ba gaibi bane. Ina fata ku fahimta. So waɗannan hasashe ne, saboda haka muna ba da shawara lalle lalle mutane su nisanci wato zuba shara a wuraren da ruwa yake gudana, domin gudun wannan abu. Kun ga jiya ma sai da aka bari an yi sallar isha, dare yayi, domin ba kowa bane zaka same shi a waje a wannan lokacin. To idan ya wuce gaba ya kai 11n dare, aka fara zubar da ruwan, don ba su faɗi tayan ba, ko da lokaci zai iya faruwa, kawai ranakun suka ambata. Saboda haka zai iya yiwa cikin dare, zai iya yiwa da rana. Inda rana ne zai zama watakila da sauƙi kana kallo, amma da daddare to idan ka tashi, ga wutar lantarki ba ta da tabbas, ga duhu, walƙiya kaɗai ta ishe ka abun tsoro. Wallahi in aka dalla wata walƙiyar, kai za ka ji kamar taka tashi a duniyar nan. Ba ruwan Allah kuma yi zai yi. To amma mu ma sai mu kiyaye a wajen Ubangiji, kuma sai mu yawaita yin wannan addu'ar: Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma hawalaina wala alaina. Ya Allah, a kwaruruwanmu ruwan ya kare a nan, kar ya mana barna, kada ya zama musifa a kanmu. Ko kuma Allahumma sayyiban nafi'an, Allah ruwa mai amfani ba mai barna ba. Allahumma sayyiban nafi'an, ya Allah ruwa mai amfani. Allahumma hawalaina wala alaina, ya Allah ya zamanto ruwa ne a kwaruruwa zai biya wuce ya mana amfani a gonakanmu, kada ya zamanto musifa a kanmu. Waɗannan su ne abin da annabi yake. Kuma annabin ana ruwa baya iya zama a cikin gida, sai dai ya fito ya leƙa, ya koma, ya fito ya leƙa. Aisha tana tambayan sa me yasa yake haka, yace ai ba tabbas din ba za a halakar da mu ba, saboda ruwa malam yana iya halakar da mutane. Rahama ce, amma in Allah ga dama ya juya shi sai ya halakar da mutane. Ko ba ku gane ba? Ba ku ji ba? To shikenan. Qala ulama, malamai suka ce, in qala muslimun, idan musulmi ya ce mutrina bi nau'i kaza wa kaza, an yi mana ruwa da nau'in kaza da kaza, yuridu yana nufi annan nau'a huwal, wato annan nau huwal mujid, wannan nau'in shi ya samar da ruwa, wal fa'ilul muhdis, kuma shine ya aikata samuwa lil madari ga ruwa. To duk wanda ya ɗauki wannan sara kafiran, ya zama kafiri, murtaddan bila shak, ya ridda babu shakku. Ina fata dai kun fahimta. Wato kenan sai dai ka ce an shayar da mu da falalar Allah da rahamarsa. Wa in qala murid, idan mai nufin yana cewa annahu alamatu nuzulil matar, alamar saukan ruwa, wa yanzulul matar shine alamar wato saukowar ruwa, inda hadhihi alama, a irin wannan alamar idan ta bayyana, wa nuzulihi bi fi'lihi, bi fi'lillahi khalqihi, kuma saukarsa da aikin Allah ne da halitta shi. Wanda duk ya ɗauki wannan shi kuma lam yakfur, bai kafirta ba. Wato kenan idan zaka ce Allah da ya shayar, amma idan kuka ga alama kaza da kaza da kaza, to ana tsammanin za a yi ruwa. Wannan kuma shine abin da su wasu wancan ilimin suke magana a kansa. Ina fata an fahimta, an gane? Kamar darasin ya zo kan lokacinsa ne. Waqtalafu fi karahatihi, amma malamai sun yi saɓani, shin makruhi ne faɗan hakan saboda ganin wasu alamomi? An gane? Domin kusan hadirin kansa yana da sunan nake iri daban-daban, kamar yadda mun taɓa karatu wa yusabbihu ra'adu anan a tafsirin Ramadan, mun kawo shi karan kansa ga jimare ya kasu wajen gida bakwai, mun faɗe su kuma a lokacin. Akwai wanda yake yin ruwa wanda ake samun ruwa da shi idan ka gan shi, akwai kuma wanda a'a baya samar da wannan. Akwai wanda kawai sanyi zai bayar sha shikenan sai ya bace. Akwai wanda baki kirin yake, akwai wanda kuma ba za ka gan shi baki kirin ba. Akwai hadirin da za ka gan shi kawai dama bai yi bakin ba, wani ko dama daga ya taso sai ya sa gari ya yi duhu. Wani hadirin za ka gan shi ta nan haka yake yi haka, wani hadirin za ka ga ta nan haka yake yi haka, wani hadirin kuma za ka gan shi ta yamma. To shi ma yana da time ɗinsa. Farkon damina ba a samun hadiri ta nan, ba a samun sa ta nan haka. Sannan a tsakiya kuma ana samun Hadirin da yake iya, wasu suna ce masa girar biri da Hausa. Wato za ka gan shi tun daga nan kusurwar sai ya dire ta nan kusurwar, in ya tashi gaba ɗaya garin yake rufewa. Kuma za ka gan shi kamar bakinsa ma yankawa ake da wuƙa. Shi baya tura gajimare gaba, sai dai haka yake tafiya, ya tafi su in ka kanne bakinsa can ƙasa ba za ka ga iyakacinsa ba. Amma kafin ya iso ya wuce sai ya narke ya zama fari sal, kuma zai yi gaba da haka. To irin wannan in ya fara zazzaga ruwa, to akwai matsala in ba a isa abu. To saboda haka idan irin waɗannan alamomin ne suka fito, ake cewa da izinin Allah za a samu ruwa, da ikon Allah. To duk wanda ya wannan saboda ganin alamomin ya san cewa za a yi wannan ruwa, da wannan ilimin ya dogara ya ce za a samu ruwa, to shi wannan bai kafirta ba, domin har yanzu ya danganta abin da Allah, bai danganta shi da wata tauraruwa ba. Ina fata dai an fahimta. Amma malamai sun yi saɓani akan cewa yin haka makruhi ne. Wal mukhtaru annahu makruhun. Abinda da yafi zaba shine wato makruhi ne, kar ka faɗi. Imamu Shankiti ya faɗa lokacin da ya zo tafsirin wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Lokacin da ya zo fassara wannan, ya kawo wasu abubuwa da suke kama da gaibi, amma ya ce ba gaibi ba ne. Daga ciki shine mun faɗi wannan gane mace tana da cikin namiji ne ko mace, don ya farfaɗi ɓangarorin jikinta. Idan an ga ta yi ciki, amma ga yadda tsawon cikin yake, wani cikin za a gan shi ya yi tsini haka, ita kanta mace cikin ya yi zututu haka ya yi gaba. To ba zan faɗa muku dai abin da za a samu ba, an gane? Yawa. Wani cikin kuma za a gan shi ya kumbura ne muƙeƙe haka, ta ko'ina ya cika matar, ana samun wannan ko? Wani cikin kuma za a gan shi ɗan fare, amma kuma juna take da shi, duka cikin yadda yake. Ita kanta mai cikin wani lokaci za ta ji ɓangaren ta ɗaya ya fi ja, idan ta zo tashi za ta ji kamar ɓangaren hagun ɗinta ya fi ja, shi ma yana auna wani aunin ne na daban na ilimi. Ko kuma ta ji ɓangaren damanta ya fi ja, shi ma yana auna wani ɓangare ne na daban, an gane? Ko kuma a ga cibiyarta ta yi wani launi, shi ma wani launi, shi ma wani abu yake nunawa na daban, an gane ko? Ko kuma mamanta da za ta shayar da yaron idan an haife shi, na dama ya baki, na hagun ya fari, ko kuma na hagun ya baki, na daman ya fari. Duka waɗannan alamomi ne waɗanda suke auna wasu abubuwa wadda suke ba da cewa za a iya samun kaza. Su yi waɗannan ba gaibi ba ne, tajarub ne, an gwada an gani, an gwada an gani. Ina fata kun fahimta. To sai ya zo kuma akan cewa akwai masu cewa rana za ta kusufi ranar kaza, a yanki kaza za a samu kaza, za ta kusufi, ko daga 12 rana zuwa ƙarfe 1 za ka ji sun faɗa, ko ƙarfe 2, ko kuma a'a farin wata zai yi kaza daga ƙarfe 9 na dare zuwa lokaci kaza. Shi ma wannan duka ba gaibi ba ne, tajarub ne. Abinda kawai shi ya ba da shawara ya ce duk wanda yake da wannan ilimin to kar ya fito ya gaya wa mutane rana za ta kamu, ya bar su kawai, shi dai ya je ya sani. Saboda akwai mutanen da su daga sun ji an ce rana za ta kamu, to sun ɗauka duniya ne za ta tashi, sai su yi ta tsorita. Wani yanzu ko farin wata ya ga ya kamu ko sai ya ta tunanin ranar alkiyama za ta tsaya. A'a, ba haka lamarin yake ba. Wannan aya ce daga cikin ayoyi wanda Annabi ya ce tana liƙa mutane ne zuwa ga Allah. Idan kun ga wannan kawai ku yi addu'a, ku yi sallah, ku roƙi Allah, amma ba cewa aka yi duniya za ta tashi ba. Don haka daina tsorita don wata ya yi kusufi wa duniya za ta tashi. A duniya ce za ta tashi har a baka a barka ka samu awa guda kana kallon farin wata? Wa ma amru sa'ati illa kalamhil bil basar. Allah fa cewa al'amarin tashin alkiyama kamar kifta idanu ne. Yaushe za a baka dama kana kallon farin wata? Duk ba haka, kada ma ka ɗauka alkiyama ne za ta tashi, ba ita bace. Ko ba gane ba? Saboda haka in ka gani, je kai ta yin sallah, kai ta istighfari, ka tuba ma Allah. To shi ne shi a nan yake cewa makruhi ne. Wa hadha zahirul hadis, wannan shine zahirin abin da hadisi yake nuna, makruhi ne. Wa qawluhu, faɗin sa da ya ce fi atharis sama, a hadisin ya faɗi haka ko? Yace atharis sama, manzo Allah yayi sallah a asaris sama.
Shine ma'ana sama ta sake ruwa kenan. As-sama'u huna yana nufin saman a nan al-matar, ruwan da ya sauko shi yake nufi. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man ata arrafan, wanda ya zo ma arraf, shine mai cewa gobe za a yi kaza, jibi za a yi kaza. Kamar yadda mai tambaya ya fara bana, suna zuwa su ce wani kaya ne zai fi tsada ko? Kaga shi kuma sai ya ce musu kaza, kaga ya gano gobe kenan za a yi kaza ko? To wannan fasaddaqahu, ka gaskata shi, bima yaqulu, da abin da ya faɗa, lam tuqbal lahu salatu 40 yawma, ba za a karɓi sallar kwana 40 ba tasa. Duk wanda ya je, tukunna ba wanda ya faɗan ba, wanda ma ya je sallarsa ta kwana 40 ba za a karɓa ba. To wannan ai ya samu sauƙi ma, amma hadisin ba ya cewa ya kafiri ne, ko ba haka ba? Ai kuna ji ko? Yawa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah da ita take cewa, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ana anil ko anil kuhan, ya ce ni dangane da bokaye, in ji manzon Allah ko, ya ce ni dangane da bokaye, laisu bi shay'in, su ba komai ba ne. Boka ba komai ba ne, haka manzo Allah ya ce, laisu bi shay'in, su ba wani abu ba ne. Ah, to me suke iya? Ba sa dora rashin lafiya ko ba sa iya warkarwa, ba sa iya ciyarwa, ba sa iya kawo arziki, ba sa iya talautawa. Wa yake azurtawa? Allah ne. Laisu bi shay. Qalu ya Rasulullah, qalu ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah, alaysa qad qala kaza wa kaza? Yanzu bokan bai kasance yana cewa kaza da kaza ba, kuma sai aga kazan yana faruwa ko? Kuma gashi annabi ya ce su ba komai ba ne. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce musu, tilka kalimatul haqq, kalimatun min al haqq, waccan ita ce kalma ta gaskiya. Matsalar yadda take faruwa shine gashi nan ya ce ya hafizu hal jinni, aljani zai haddace ta ya kiyaye ta, fa yaqirruha fi uzuni waliyihi, sai ya zo ya tabbatar da ita a kunnan mai yin bokanci. Alqur'ani ya gaya muku cewa aljanu suna zuwa sama don jin magana ko? Jama'a, ko ba ku da labari? Alqur'ani bai faɗa ba? Illa man istaraqa sam'a fa atba'ahu shihabun saqib, sai waɗanda suka bi suka nemi satar ji daga cikin aljanu, za mu bi shi da gaushin wuta, gaushi na wuta, sai yular wuta, sai a jefe shi. Ba Alƙur'ani ya faɗi wannan ba ko? Walaqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin, muka sanya ta abun jefewa ga shaydanu. To wannan maganar da Allah yake da mala'iku a sama, aljani sai ya tsinki guza ɗaya gaskiya, sai ya ɗauko ta ya taho, sai ya samu wajen boka, sai ya gaya masa a kunnensa abu kaza zai faru. Kun gane? Ita ce kalimatul a wato tilka kalimatun min alhaq. Wannan ita ce wata kalma ce daga gaskiya, tunda daga wajen Allah ta fito. An gane? Shi kuma ya saci ji ya ji, sai ya je ya gaya ma wa, ya gaya ma boka. Shikenan idan boka ya faɗa, sai kai kuma ka ga abu, to sai ka gaskata ko? To bari ka ji abin da annabi zai faɗa. Ya ce ayyul qiha, bokan zai jefa ma, ai shi aljanin zai jefa ma bokan, fa yakhlitu ma'aha mi'atu kadhiba, shi kuma boka sai ya gauraya ta da kalmomi guda 100 na ƙarya, sai ya ɗora. Kalma ɗaya ce ta gaskiya, amma shi kuma ya kawo 99, ya gwama su da kalmar gaskiya ya faɗa. Ya yi ƙarya nawa? 99. To wannan ta Allah ɗin da aka sato ta aka faɗa, ita za ta tabbata, saboda Allah ba zai magana ta ƙi tabbata ba. Ko kun fahimta? Saboda haka duk abin da kake ji idan ma ka ga shi yasa a nan suka ce masa, ah, ya Rasulullah, alaysa qad qala kaza wa kaza? Ba shine ya ce kaza da kaza ba, kuma mun ga kaza da kazan ya faru.
Shine sai Annabi ya ce wannan kalmar ita ce ta gaskiya wanda suka sato ta suka gaya ma bokan, shi kuma ya ƙara 99 ya ƙarya a kansu. Mukhrijun fi sahihaini, wannan hadisin an fitar da shi a cikin sahihaini, Imam al-Bukhari ya fitar da shi, Imam Muslim ya fitar da shi. Wan Aisha radiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul. Daga Aisha tace na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ƙulu yana cewa innal mala'ikata, lalle mala'iku, tanzilu fil a nan wa huwa sahab, wato mala'iku suna sauka akan gajimare ko a cikin gajimare. Fatazkuru al'amru qada fi sama, sai su ambaci wani hukunci da aka hukunta a cikin sama. Fayastariqu shaytanu sam'a, sai shaidani ya saci ji. Fayuhihi ila al-kuhan, sai je wahayin wannan abin zuwa ga boka. Shi kuma bokan fayakzibuna ma'aha mi'atu kadhiba, sai yayi ƙarya da ita tare da wannan kalmar ta gaskiya, kalmar ƙarya 100, min indi anfusihim, wato daga karan kawunan su suke fitar da wannan. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce. Wa an Qabisa ibn Abi al-Makhariq radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce al-iyafatu wat-tayaratu wat-turuq min al-jibt, rawahu Abu Dawud. Wa qala at-turuq az-zajr, ay zajaru at-tayr, wa huwa yatayaman aw yatasha'am bi tayaranihi, fa in tara ila jihati al-yamin tayammana, wa in tara ila jihati al-yasar tasha'ama. Qala Abu Dawud al-iyafa al-khat. Wato akwai masu zanen ƙasa, an gane? Annabi ya ce masu zana ƙasa, wani ya zana ya zana ya zana, ko su ake ce ma 'yan bugun ƙasa, ko wattayara, da kuma masu camfi wanda suke yi matsuntsu tsawa, su ma camfi ne. Wato sai mutum idan ya ga tsuntsu yana tsaye haka sai ce kai. To idan tsuntsun ya tsorita ya tashi, idan ya hannun dama to nan zai biya tafi. Wai yanzu tsuntsun ya bi inda sa'a take kenan. Kun san mutane kamar hauka suke fa wani lokaci, sai dai a hankali. Idan kuma tsuntsun ya haka to shikenan yanzu ba sa'a, sai ya yi camfi da wannan tsuntsun. Yanzu tsuntsu ya nuna masa rashin gaskiya. Shi yasa malam a nan ya ce maka zajar, an gane? Ya ce da wa turuk, da kuma wato turuk shine inda tsuntsun ya biya tafi. Ya ce wannan min aljibiti, ya ce duk yana daga cikin bautar jibiti. Aljibiti shine gunki. Rawahu Abu Daud. Wa qala, ya ce at-turuq huwa az-zajr, shine tsawa da zaka yi sai tsuntsu ya tashi. An gane? Yanzu kawai shikenan gonar geron ka tsuntsaye sun sauka, sai ka zo ka yi ihu. Idan tsuntsaye suka tashi faya suka yaga, ce to shikenan amfanin gonan ka ya lalace, canfi ya shiga. Wannan ka san wato malam, mutum in ya rasa Allah malam to sai a hankali. Wallahi idan mutum ya rasa Allah, lalacewarsa ta fi ta dabba, ta fi ta dabba. In ba haka ba, ya za a yi tsuntsun da bai da gida, baya magana, baya komai, daga shi sai ubangijinsa ya san me yake faɗa, kai baka iya sani ba, sai irin su Annabi Dawud da Allah ya sanar da su. An gane? Amma haka kawai tsuntsu dan ya tashi yayi nan shikenan sai ka ce a nan sa'a take. Kai da kake da hankali zaka ci abinci, ka zo ka kwanta, kai bacci, ka nemi kuɗi, kai komai, ka kasa gane inda sa'a take. Sai tsuntsu da shi bai iya komai ba shine zai iya gano maka. Yanzu tsuntsu ya fi ka hankali. Kaga yadda ɗan adam ke lalacewa. Na ban ji ba. Eh, balhum adal. Wa huwa yatayaman, shine idan tsuntsun yayi dama sai ya bi tsuntsayen, tunda yanzu ya bi hannun dama ne tsuntsun. Aw yatasha'am, ko kuma idan tsuntsun bai yi dama ba to sai ya shi'umci bi tsayaranihi, da tashin tsuntsun, yace inda tsuntsun nan yayi To ba sa'a. Na haka kawai shikenan, yanzu tafiya ta fasa. Wa in tara ila jihatil yamin, idan tsuntsun ya tafi zuwa ɓangaren dama ko nahiyar dama, ta yamma na shi ma sai ya yi dama ya tafi. Wa in tara ila jihatil yasar, idan tsuntsun da ya tashi sai ɓangaren hagu, ta sha'ama, shine zai yi shu'umci, zai yi camfi da wannan tsuntsun. Qala Abu Dawud, Abu Dawud yake cewa al-iyafa shine al-khat, wato zane shine iyafa. Qala al-Jawhari, Imamu Jawhari ya ce al-jibti kalimatun taqa'u ala al-asnam wal kahin, ita kuma kalma ce wacce ake afkar da ita akan gumaka ko kuma akan bokaye. An gane? Wasahir, da kuma mai sihiri, wani hawi zalika, da makamancin waɗannan. Wani Ibnu Abbasin qala, daga ɗan Abbas Allah ya da shi yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa man iktabasa ko man iktabasa shu'batan minan nujum, wanda wato ya ɗosano wani abu daga ɓangaren taurari, faqad iktabasa shu'batan min as-sihr, to wannan ya ɗosano wani abu ne daga cikin ɓangaren sihiri, wanda zai buga ƙasa ya ce ma kaza da kaza da kaza. An gane? Zada ma zada, da duk abin da ya ƙara akai ya ƙara, ko ma dai mai ƙara ɗin ya ƙara, amma dai nau'i ne na sihiri. Qala Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib yake cewa al-kahinu sahirun, ya ce boka mai sihiri ne, wasahiru kafirun, shi kuma mai sihiri kafiri ne. Wa nas'alullah al-afiya, mala ya ce muna roƙon Allah ya ba mu lafiya, wal ismata, da kuma tsarewa, fi dunya wal akhirah, a cikin duniya da kuma lahira. Muna da lokaci? To, mau'iza, ya ce wa'azi. Ibadallah, ya ce ya ku bayin Allah, tafakkaru fi salafikum qabla talafikum, ku yi tunani cikin waɗanda suka rigaye ku, yaya suke rayuwa, kuma duk da rayuwar da suka yi, ai sun bar duniya. Ku yi tunani cikin sahabbai da waɗanda suka biyo bayan sahabbai, tabi'ai da tabi'i tabi'ina, mutanen kirki bayin Allah. Ku tuna irin kirkinsu da irin ayyukansu nagartattu da irin fama da suka yi a wannan duniya da irin bauta ma Allah da kullum suna cikin ambaton Allah da sauran wasu abubuwa na bin Allah. Ku tuna su, duk da wannan bin Allah da suke, Allah bai ƙyale kowa ba sai da ya karɓi ransu. Ka yi tunani, ya ce tafakkaru, ku yi tunani, kabula talafikum, tun kafin ku a rasa ku. Kowa ya tunani tun kafin a rasa shi. Allah ka ba mu dama da yin mai kyau. Wanzuru, ku yi duba, fi umurikum, cikin al'amuranku, qabla hululi quburikum, tun kafin ku sauka cikin kabarurrukanku. Kowa ya kalla me yake aikatawa, me yake aikatawa. Kowa ya kalla me yake aikatawa. Ka duba al'amuranka, sallolinka, karatun alƙur'aninka, azkar ɗinka, sauran ibadunka, mu'amalarka da mutane da sauran al'amura, duka ka duba su kafin ka shiga kabari. Kaga sai ka yi kanka hisabi, domin masu hali irin kaza suna sharewa a gun Allah, masu hali irin kaza ba sa sharewa a gun Allah. Ka yi tunani cikin al'amuranka. Fata'ahabu lirrahili qabla fawati tahwilikum. Fata'ahabu, ku yi tattali, lirrahili, ga tafiya, za ku tashi a wannan duniya. Kowa ya tattali, yayi tunanin zai tafi daga wannan duniya. Ka yi wannan qabla fawati tahwilikum, tun kafin dabara ku ta kauce muku. Wato ku yi ƙoƙari ku yi ta tunani tun kafin dabara ta ƙare muku, don dabara za ta ƙare, za a mutu. Ainal aqran wal akhwan, Ina abokai da ba a rabuwa da su da ƴan uwa, ina suke? Abokinka ne na kud da kud, abin da yake raba ku bacci kullum, ko wajen sana'a ma tare kuke tafiya, ko wajen aikin ku tare kuke tafiya, duk sauran wasu abubuwa tare kuke yi. Ina waɗanda suke gwame da ku, ba sa iya rabuwa da ku? Wal akhwan, da ƴan uwa mazansu da matansu. Aina man shayyadal wato iwan, wato ina waɗanda suka ɗaga katangun gidajensu, ina suke? Rahalu, ya ce sun tafi. Wallahi anil autan, sun tafi wallahi daga barin inda suke zaune a da. Wa mazzaqat fi luhubi tilkal akfan. Wa mazzaqat, wato al-luhud, al-luhud shine ramin kabari wanda ake kira lahad, ya kekkece naman jikinsu. Tilkal akfan, waɗannan likafani da aka sa musu, su suka karɓi namansu kuma ya lalace. Ai, wannan wa'azi ne babba. Allah kai mana dacewa. Hatafa naziruhum bi ahli al-urfan. Naziruhum, mai musu gargaɗi, hatafa yayi magana da su, kamar buga waya ne, an gane, ga ma'abota sani. Amma abota sani ai kamar an buga musu waya ne, an gaya musu yadda rayuwa take. Ai yanzu maimaita maka kawai ake, amma an gaya ma za ka mutu. Abin da ya buga yake faɗa musu a waya shine hataf, kai magana ta hanyar isar da saƙo ta wani iska. To ai an gaya muku, wahayi ya sauka, an gaya wa mutane ko abin da ake gaya musu waɗanda suke cikin ramukan kabari suke aikowa duniya shine suna gaya wa mutane kullu man alaiha fan, duk wanda yake bayan ƙasa zai ƙare. Allah ka sa mu cika da imani. Taqallabat bihimul ahwal, wato al ahwal halayya iri daban-daban, wannan matakin daga wannan, daga wannan matakin zuwa wannan. Taqallabat bihim, ita ne ta juya da su, da ta juya da su sai zama ba za su iya tashi ba. Ai yanzu kaga yawo muke a gari, mu je nan, mu je nan, mu kai can, mu je nan, mu je nan. To ranar da mai kifewa ta kife, in ta kife ba mai iya juyawa, an tafi kenan. Wala iba bihim fi aidihi layali, wato su yayi ta wasa da su, jujjuyawa a cikin garuruwa, shine yayi ta wasa da hankulan mutane cikin darare da wuni. Saboda ko wasa ya same ka cikin dare ko da rana, jujjuyawar da ake shine za mu je wurin wasa kaza, za mu je wuri kaza, za mu je wuri kaza, ko da haka mutum ya shagaltu har mai kifewa ta kife. Yana wasa da jujjuyawar dare da rana, wanda kuma da wannan ne zai kai shi wajen kifewar. Wa shagalu anil auladi wal amwal, suka shagaltu daga barin ƴaƴa da kuɗi, su suka dame su. Wa nasiyahum ahya'uhum ba'da layali, shikenan ahaba ko ahba'uhum, masoyansu suka manta da su bayan wasu ƴan darare. Bayan wasu ƴan darare kaɗan mantawa za a yi da kai. Wanda ya mutu aka je aka binne shi, ƙirga masa kwanaki. Eh, in an gama kwana 3 ana gaisuwa, to shikenan, ƙirga wasu ƴan kwanakin. Wataƙila ko gidan wanda ya mutum ka sake zagayawa, in dai sati yayi aka samu sati 2, to su ma za su fara mantawa. Sai tashin zance. Ya ce ga abin da ya faru da su, ani turaba, sai ga sunan kawai wuyansu yana haɗe da ƙasa. Wa faraqul amwala, sun bar dukiyarsu, sun tafi sun batta. Walau azina la ahadin, da za a yi izini ga wani ɗaya daga cikinsu fil maqali ya samu daman magana, laƙala, da ya rera waɗannan baitocin. Nan ya kamata mu aji saboda lokaci yayi. Allah ka ji tausayin mu.
Amin.
Allah ka sa mu yi daidai. Ka tsare mu ya Allah daga sharrin shaidan.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah ka kawo ma wannan al'umma ɗauki. Allah, ka ji tausayin wannan al'umma, ka sauƙaƙe mata al'amuran da take ciki na wahala. Ubangiji, ka taɓa zukatan waɗanda suke shugabanci da su ji tausayin al'umma. Allah, ka kawo musu jin tausayi a cikin zukatansu ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, wannan hasashe da ake yi kada ya cutar da mu ya Allah, na ruwan sama. Muna roƙonka ya Allah, ka ba mu ruwa mai albarka mai amfani, ba wanda zai cutar da mu ba. Muna kuma yin addu'a wa mutanen jihar Borno, Allah ya kai musu sauƙi. Allah ka yassara musu abubuwa. Allah ka sa bayan wannan abun alheri za a gani mai yawan gaske. Allah ka sauƙaƙa al'amura. Ubangiji, jihar mu muna roƙonka ka zaunar da ita lafiya. Allah ka tsare mu da tsaronka ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka ji tausayin mu. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna sanar da